Shugaba na babbar kasuwar shanu na ƙasa da ƙasa da ke nan jihar Oyo, kuma jigo a ƙungiyar Miyetti Allah a wannan jiha ta Oyo. A tattauna da muka yi da shi kamar haka, ranka daɗe, da farko za mu so ka gabatar da kanka.
Suna Umar Jaye, cewa Miyetti Allah na Kara a Kere, kuma ciyaman na Kara gabaki ɗaya.
To, kwanan nan mai girma shugaban ƙasa ya ƙaddamar da ma'aikata da ke lura da kiwo na dabbobi da noma. Ya kake kallon wannan yunkuri na shugaban ƙasa?
To, hakika gaskiya wannan abin farin ciki ne. A ce ƙaddamar da ƙungiya da kula ma noma da kiwo. Abin murna ne a gare mu. Allah sa kuma a ce su yi gaskiya da gaskiya kuma su yi adalci a cikin wannan tahiyar. Kada a sa suna ɗaya don makiyaya mahi yawa ana sa ƙungiyoyi a ce na makiyaya da manoma, amma mahi yawa tallafin da suke samu wajen manoma aka samu, makiyaya ne ba su taɓa gani a ƙasa ba. Saka muna fata wannan ya yi adalci wanda an ka ba shugabancin kuma a ce ya kula wa makiyaya.
To, ƙaddara mai ƙasar na jin ka a halin yanzu. Wace irin shawara za ka iya ba da ganin cewa an zaƙulo wanda zai jagoranci wannan hukuma ta lura da noma da kiwo?
A shawarar zan bashi, ya nemi ƙwararre ga kiwo wanda san kiwo, ya san abin da ke kira kiwo. Kada a zo a ba wani ɗaya wanda tun da yake bai taɓa sani abin da kiwo ba, bai taɓa yin kiwo ba, a bashi haƙƙin makiyaya ci amanar su. Amma shi wanda ya san abu an ka bashi, to insha Allah zai ƙoƙari kuma ya zama mai tsoron Allah, ya ƙoƙari ya ba su haƙƙinsu. Abin da muke fata kenan ga shugaban ƙasa, ya taimaka ya ba makiyayi wanda ya san kiwo, ya san haƙƙin makiyaya, kuma kai ya ba ɗaya wani wanda kasance bai san haƙƙinsu ba.
To, kana ganin cewa idan dai har aka samu wanda yake ƙwararre, wanda ya san kiwo da noma, zai iya magance rikicin makiyaya da manoma?
Insha Allah, in dai an ka ba su gaskiya da gaskiya. Ai dama ba rikicin makiyaya da manoma ba ne. Wasu da suke shiga suna zaluntar makiyaya, su ce makiyaya da manoma suna faɗa, zo su ce biyan buƙatar su. In kuma an ka samu maki wanda ya san kiwo da noma an ka ba shi haƙƙin wannan haƙƙin, ya san komi, ba a ɓoye mai komi, babu wanda zai mai barazana akan wannan abin, zai riƙe amana insha Allah.
To, ranka daɗe, muna godiya.